Yadda zaka iya magance saurin inzali, wato zuwan kai, ba tare da ka sha magani ba. A yau dai shirin namu ya tattara ne akan yadda namiji zai magance matsala na saurin inzali ba tare da ya sha magani ba kwata-kwata. Wanda wani lokacin zamu ga wasu ba wai lalura bane, a'a, wasu akwai dalilai ne da suke sa mutum in yana cikin jima'i, wato yana saduwa da iyalansa, nan da nan sai ku ga mutum yayi saurin inzali, wato yayi zuwan kai. To alhamdulillah, wanda insha Allahu a shirin namu na yau zamu kawo muku wasu hanyoyi wa'inda in dai mutum ya bi su, insha Allahu to ba zai dinga yawan zuwan kai ba. Wanda wasu kuma wata lalura ce ta daban take haifar musu da saurin inzalin, wato zuwan kai, a yayin da suke jima'i da iyalansu. To idan wannan dai shine zuwan ku na farko, kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe. In kun danna mana da can baya, kawai yanzu abin da muke buƙata shine ku danna mana alamar nan ta like akan bidiyon mu. Mun gode. To zamantakewan aure ga ma'aurata, hanyoyin dai da namiji zai bi domin ganin cewa ya magance saurin inzali, wato zuwan kai, ba tare da mutum yayi amfani da magani ba ya sha. Hanya ta farko ita ce ka riƙa yawaita yin jima'i. In dai mutum yana yawaita yin jima'i, to insha Allahu Allah zai raba shi da wannan matsala na saurin zuwan kai. Sannan akwai hanya na biyu, shine mutum ya rinƙa yawaita motsa jiki. Matuƙar namiji zai zauna baya motsa jiki kwata-kwata, to wannan rashin motsa jiki yana haifarwa da namiji nan da nan sai ku ga mutum yayi saurin inzali. To in dai za a dinga yawaita motsa jiki, insha Allahu za a guje ma wannan matsala. Sannan hanya ta uku domin ganin cewa an magance wannan matsala ita ne, kada mutum kayi jima'i kana a gajiye, kaje aiki ka gaji sosai, daga dawowanka gida kawai kace jima'i, a'a. Ana so mutum in kana cikin gajiya ne, to ya zamana cewa sai ka samu natsuwa, ka huta, kana cikin hankalinka yanda babu wannan gajiyan sosai a tattare da kai. To in a lokacin kayi jima'i, in dai ka bari gajiyan nan ta fita, to insha Allahu rabbi Allah zai kare ka daga wannan saurin inzalin. Sannan hanya na gaba shine kada kayi jima'i cikin rashin natsuwa, ko kuma mutum yana cikin tashin hankali ko kuma ɓacin rai. To in dai mutum ya ce yana cikin tashin hankali ko ɓacin rai zaka yi jima'i, to nan da nan kana yi zaka gani ka kawo. Amma in dai kana cikin natsuwa ne, to insha Allahu zaka ga ba zaka kamu da saurin inzali ba. Sannan hanya ta biyar ita ce kada kayi jima'i. Hanya ta biyar ita ce kada mutum kayi jima'i da yunwa ko kuma ƙoshi sosai. Kada ya kasance a ce kana jin yunwa sosai sannan kuma a lokacin kace zaka yi jima'i, a'a. An fi son tsaka-tsakiya, ko kuma irin mutum ya ci ya ƙoshi ɗin nan sosai, a lokacin mutum ya ce zai yi jima'i. To in dai a irin waɗannan lokacin ne, lokacin da kake jin yunwa sosai ko kuma lokacin da ka ƙoshi sosai, in dai a lokacin kayi jima'i, to zaka samu matsala na saurin inzali. Sannan hanya na shida shine kada mutum ka soma yin jima'i a lokacin da ka kamu da yin sa, matuƙa kana cikin zaƙuwa sosai. A lokacin da kake sha'awan jima'i sosai, to kada ka sake kayi jima'i a wannan lokacin, domin kana farawa nan da nan zaka ga kayi ka kawo, saboda akwai wannan zaƙuwan a tattare da kai. Sannan hanya na bakwai shine kada ka kusanci iyalinka kana cikin damuwa. Kamar yadda nayi bayani a baya, matuƙar mutum yana cikin damuwa ko kuma ɓacin rai, to kana farawa nan da nan zaka gani ka kawo. Sannan ana so mutum ya rage cin abinci mai maiƙo, wanda shima yawan cin abinci mai maiƙo yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa maza saurin inzali. Sannan akwai hanya na gaba. Wannan hanya na gaba ita ce kada ka yadda a maka doguwar wasannin motsa sha'awa. Kada ka kuskura ka amince cewa a ɗauki tsawon lokaci ana wasa da kai, wasannin kuma irin na sha'awa.
Domin wannan tsawon lokacin kafin nan ma za ka iya kawowa. To ka gani, kana farawa ba ka ɗauki tsawon lokaci ba, shi ma sai ka ga ka kawo. Sai hanya ta ƙarshe ita ce kada ka shiga matarka a lokacin da take jiƙe shakaf. A wannan lokacin idan ka kusance ta, to a wannan lokacin kai ma za ka iya saurin inzali nan da nan. To kaɗan dai daga cikin abubuwan da in mutum ya bi su kuma sannan ya kiyaye, insha Allahu za ka ga ka magance saurin inzali ba tare da ka sha magani ba kwata-kwata. To duka-duka a yau a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shiri namu na gaba domin jin kuma da me muka zo muku da shi. Ina ƙara tuna muku kada ku manta da subscribe, domin ita ce ta hanyar da idan kuka yi, da zarar mun yi sabon bidiyo mun ɗora, za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kada a manta da like da share na wannan bidiyon. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirin namu na gaba.